الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya guna zagayowa wannan satin a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wanda muka bayanin akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaqa. Muna cikin babi na huɗu a cikin wannan littafin mai albarka, babin da ke bayanin mu'jizojin annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin fasali na 15 wanda ke bayanin takafir da ami da masjid aw bi du'aihi, abinci shi yawa saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taba ko ya tawada. A karatun da ya gabata, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ko, a ina ganin mun kai ƙarshen hadisin ko? Eh. To karatun mu na yau fi hadisi Halid. Eh. Sai dai ina ganin shi mun hidda abin nan ma Yusuf min al-hadisi, cewa shi Abu Hurairah radiyallahu anhu lokacin da ya bayar da wannan nonon ga ashabu suffa, ya ba da wannan madarar, sun ka sha gaba ɗaya. Bayan sun sha, sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna ya sha. Ya zauna ya sha, ya sha har ya ƙoshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙila shi ne saura. To abin da hadisi ke hidaya cewa saƙil ƙaumi ahiruhum shurban, mai shayar da mutane to shi zai zama ƙarshe ga sha. Shi as sunna, idan kana ba mutane watan abinci kana rarrabawa, to sai ka ba kowa, ko kuma abin sha sai ka ba kowa, to sannan kai ka zan kai an na ƙarshe. Bayan wannan kuma hadisi na karantar da shan abin sha zaune, shi as sunna ko? Tunda kun ji abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Hurairah, ko utfa shrab, zauna ka sha. To a sha abin sha zaune shine sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma an ce wala ba asabi shurbi qa'ima, ba wai haramun ba ne a sha abin sha tsaye, amma dai saba ma sunna ne. An gane ko? Kuma galibi shine shan abin shan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaune. Amma an ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwan Zamzam a tsaye. To ba dan komai ba saboda ya nuna halacci, yana halatta ne. An gane ko? Da wani mai ma'aiki na aikata abu domin shi nuna halaccin abin. Saboda addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Amma dai in sunna mutum zai yi koyi da annabi, to in zai shan abin sha ya zamna ya sha. Amma kuma babu illa don ya sha tsaye, ba a cewa ya yi makaruhi ne ko ya yi haram. Hilaful aula ne. Abin da ya zamna shi a sunna. To karatunmu na yau fi hadisi Halidin, an gan shi. Ya zo cikin hadisin Halid ibn Abdul Uzza. Wannan hadisin bai haƙi ya rawace shi. An gane ko? Da yake bai zo cikin kutubus sitta ba, amma shi Imamul Baihaqi ya kawo shi. Shi Halid ibn Abdul Uzza ana ce mishi Ibn Salama Abu Hunashi Al-Huzai, yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Gane ko? Ko sun ce ana ce mishi Halid ibn Hizam ibn Huwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusayy. Yana cikin wanda an kai hijira da su zuwa Habasha, hijira ta biyu, kuma kan hanya Allah ya masa wafati, shi Halid ibn Abdul Uzza. An gane ko? Kuma dan uwan Hadijatu ne, ummul mu'minin. Dan uwanta ne. Kaga wato kenan Hadija babban sace. To shi Halid ibn Abdul Uzza annahu ajzara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shatan, ya aiko ma ma'aiki akuya. In gane ko? Wadda an ka yi hawarta ma an yanke an heɗe. Sai dai an ce shi a jazara, wato kyauta ta abin nan ta dabbobi, bakin akuya ko kuma tunkiya ko rago, shi aka ce ma a jazara misali. Amma in raƙumi ne an ka aiko da shi, ba a ce a jazara ba'ira. An gane ko? Ga ƙaramar bisa ake ce a jazara. To shi Halid ibn Abdul Uzza ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akuya. Wa kana iyalu Khalidin kaseeran yazbahu shata fala tubiddu iyalahu. Su kwaila ta shi Khalid ibn Abdul Uzza, ma'ana iyalinsa suna da yawa. To kuma saboda su ya yanka wa ga akuyat. Gane ko? To sai wa kana iyalu Khalidin kasiran ko yazbahu shata fala tubiddu iyalahu. Yana yanka akuya, amma akuya ba ta isa iyalinsa azman azman, kashi kashi, suna da yawa iyalin nashi. Idan an ka yanka akuya an ga ce a gugunta, a yi mata guntu guntu, to iyalin nashi wasu ba su samu saboda yawan su. In wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam akala min hadhihi shat, sai manzon Allah ya ci wannan akwai da shi Halidu ya aiko. Kaga ya gwada bayan an hauce ta ne ko an yanke an gyara. Da ana ce aljazzar ko ba mahauci barunji aljazzar, alhamdulillah, majazara mahauta ko. To sai annabi ya ci wannan akwai da Halidu ya kawo. Waj'ala fadalataha fi dalwi Halid. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya kingin a wannan akuyat naman gada ya ci a cikin guga Halidu ibn Abdul Uzza. An gane ko? Eh, ma'ana cikin burgaminsa sai an ga samai sauran naman cikin burgami. Wada alahu bil baraka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a waton da albarka a cikin wannan naman. An gane ko? Ya roki Allah ya sanya ma naman nan albarka. An ce abin da ya ce Allahumma barik li abi Hunash. Eh, dama Abu Hunash shine kinayarsa. To sai mu wannan sada zalika li iyali. Halid ibn Abdul Uzza ya watsa wannan naman da dukkan iyalinsa gaba ɗaya. Wa akalu wa abdal, sun ci sai da sun karaga abin da bai isa su. To an kawo shi wajen manzon Allah. To Halidu ya zo da wannan naman gida, iyalinsa sun ka ci abincin nan sai sun ka bar shi. Albarkacin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ci gaba. To aka luwa sun ka ci sun ka raga.
Wata kara habara dulabi. Dulabi na ko? Alhamdulillah. Malam Dulabi ya ambaci wato wannan hadisin na shi Halid ibn Abdul Uzza. Sai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da isnadinsa sama ga 200,000, shi mallan Dulabi. Allah ce mishi Abu Basharin Muhammad ibn Ahmad ibn Hammad ibn Sa'id ibn Muslim al-Ansari ar-Razi, muhaddisi ne, babban malamin hadisi ne. Manya-manyan abin nan malamai irin su Abu Hatim, irin su Dabarani, sun burhana sun yi karatu gare shi, shi malam Dulabi rahimahullah. Wanda fada shi ya da shekara 110 tsakanin Makka da Madina na al'adar shi sama da ya kana hadisi na sai Muhammadu Ajurri mansubun na ila sana'ati, yana sana'ar matako. Wannan na ce ke amma an ce shi ba shi ka sana'a ta kayan kaji ba. Waɗanda ka wannan sana'a ta sai da kayan cikin kaji, su suka zaune gidan shi suna wannan sana'a. So sai aka jingina sana'a gare shi ta buzaki, amma an ce shi kansa bai son wannan suna. Lalle don har addu'a ya ce kada Allah ya saka da alheri ga duk wanda ke ce min ta buzaki. Amma an ce in lakabi ya shahara ga mallami, ko ba mallami ba, duk wanda lakabi ya shahara gare shi, to ko bai son wannan lakabin, in dai lakabin ya shahara gare da shi aka gane shi, to babu illa da an faɗi. To mu ci gaba, eh. To shi hadisin mallan Ajurri ko Abubakar ibn Muhammad al-Imam al-Baghdadi fi inkahin Nabi sallallahu alaihi wasallama Fatima li Ali, ga aurar su wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi ga Fatima da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara Bilalan bi qat'atin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilal ya zo da akushi min arba'ati amdadin aw hamsa, wanda wannan akushin shi na ɗaukar mudu 5 na alkama ko mudu 4, an gane ko, amma dai bai wuce mudu 5. Waya zuba hujjar zura, an ga ce ma Abu Hurairah ya yanka raƙumi, raƙumi an ka yanka su kutum ga walimat na Fadima. To sai mi ya ko sannan ba raƙumi ko mu yanka maraki ga walima sai ga ni ko rago ko to ga
Ya kun ba aiki.
Lalle lalle. So da haka annabi yana cikin abin nan, wato waɗanda ya zan a mustaƙillin duniya ka an yi saboda imsaku min hawal i'da'u. Ita duniyar da ta samu yanzu ana bashi ta, ana wace ta.
Amma shi kayan da an kai su.
Eh?
Amma shi kayan da ba su kayan ƙwarai.
Ni kace?
Kayan da na ɗaki ba su.
Eh, a ba su ka ba shirya mata kayan ƙwarai ba ko. Lalle hakika. Amma gashi an yi walima da raƙuma.
An ce da Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, a sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da ya ga kayan ɗakin ta ita Fadima, to sai da ya kuka saboda bai ga wasu kayayyaki ba daga abin nan salkar ruwa, sai akushi wanda na cin abinci, sai abin nan kalu, wato ɗan abin nan ɗan shinhiɗa da bargo na ruha, sai hilo, wisada, majingini, ko abin da a cikin majinginin, wato haki na wanga na tsaure shi na a ciki. Ma'aiki sallallahu alaihi ya murmushi ya ce ma Abubakar, ai waɗanda kaya sun ma yawa ga mai zaman duniya, sun ma yawa ga wanda ga mai zaman duniya. Eh, awo, lalle lalle haka na sosai. An ce Annabi Isa alaihi salamu lam yada libnatan ala libna, shi bai ma taɓa hada tubali bisa ga tubali ba. Ya ce gina zai yi ta wurin shiga, abin da yake cewa duniya wurin ƙetarewa ce, ku ƙetare ta, kada ku raya ta. Amin, amin, amin. To kaga wannan walima yana yawa, sannan raƙumi ya faɗo, saboda haka yana faɗuwa an ka yanke shi. Annabi baya kwana da kuɗi, ko yawan kuɗi sun ka shigo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle kuɗin nan ana da su, ba a kwana da su lalle. Haƙiƙa an ce so guda aka taɓa kawo kuɗi masu yawa, an ka zube su ga tabarmar kaba, an ka ɗora raba ma mutane kuɗin nan, sai da kowa ya samu abin da ya saura dirhami 6, kowa an ba. Waɗannan dirhami 6 su a kuɗin da manzon Allah sa su ma ya shiga da su cikin gida, kuma ƙarshen rayuwarsa ne. To sai ya bashe su ajiya ga Aisha radiyallahu anha. To an ce ranar da ya yi wafati, dama ya gaya mana cewa ta yi sadaka da waɗannan dirhaman. To bayan ya umarce ta da ta yi sadaka da waɗannan dirhaman, to sai an kaso da shi. Shina farfadowa sai ce ma Aisha, ya Aisha, hal an faqati tilka darahima, ke koyi sadaka da dirhaman nan? Ta ce la ya Rasulullah, bai yi sadaka da su ba. To sai ce ki kawo mini su in gani. Sai ta kawo waɗannan dirhaman, sai ya azabe sa ga hannunsa. Fa addaha fa idha hiya sitta, ya kidaya sai ga su shidda kamar da ya bata ajiya. Wa qala ma zannu Muhammadun bi rabbihi an law laqiya Allah wa hadhihi inda. Ma zannu Muhammadun bi rabbihi an law laqiya Allah wa hadhihi indahu. Ni azatan Muhammadu da ubangijinsa da ya gamu da Allah suna da dirhami 6. Zuwa haka ni jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gaje mu.
Amin, amin. To annabi ƙarshe na eh. Sai mu ci gaba. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam amala Bilalan, ai mun haɗe shi ko? Ya umarci Bilal bi qas'ati min arba'ati amdadin aw hamsa, ya zo da akushi wanda ke ɗaukan mudu 4 ko mudu 5, ko ya zo jazuran ya yanka raƙumi li walimata haɗo ita walimata Fatima radiyallahu anha. Eh, dama mun yi bayanin ita walima wato sunna ce ga aure ko? Amma duk abin da ba aure ba to walima mustahabbi ne, amma asalin walima to ga aure, kuma ko shi sai an yi bina'i, ma'ana sai ango ya tare da amarya. Misali kamar an kai ango yau, an gane ko, an kai amarya wa inda ango yau, to wasu haƙi, to sannan ake yin walima. Eh, wanda ake yi ya ɗaura aure ba a ce mata walima, ba walima ba ce. Kamar wanda muka yanzu, an ɗaura aure sai a rarraba abinci ko a gayyaci mutane a je a ci abinci ba tare da an kawo abin da an kawo amarya ba. Eh, wannan la ta san ba walima, ba walima ba ce.
Sannan kuma ba wai sharaɗi na sai da nama ba, kowa mu nama ana walima. An gane ko? A walin walau bi ma'in, akwai hadisin da ya ce ko da da ruwa ne kai walima, in su hake da iko a so fi wata abin za a kira mutane a rarraba musu, a yi addu'a, kowa shi wace. Kuma ba a ɓacin walima. Karka ce kai ba taɓa zuwa maciya ce walima wala irin walima da ni zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba a haka da ce wala fi wata an karaba.
Allah ya zawaka.
Ba a ɓacin walima.
Allah ya zawaka.
Ko ka ce abincin da an haka wurin walima na kai na wallahi, ba a haka nan. An gane ko? Duk abin da Allah ya hore wa mutum zai yi walima da shi, in na ci ne, in na sha. To mu ci gaba. Qala fa ataituhu bi zalika. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce ni zuma manzon Allah da abin da ya ce a zo da shi, wannan watan qas'a akushi mai ɗaukar mudu 4 ko 5, kuma an kayan kara kume fada ana fi rasiha, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya suka waton ga kan wannan akushin. An gane ko? Ma'ana ya aza hannunsa saman akushin, ga bakin akushin haka ya aza hannu, ya dan dafa haka ga. An gane ko? To mu ci gaba. Summa adhalan nasa ko rufaqatan rufaqatan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora shigar da mutane, wato karabka karabka, ma'ana jama'a jama'a. Ya kulu da mai hasuna ci daga wannan akushin, ana cin abincin na wanda an kai da wannan abin nan garin alkama, don alkama ce an ka aikaci da wannan naman, kuma gabri gabri fa. Ya kulu na min haha ta fara sai da duk sun haƙari, sai da kowa ci. Wa baqiyan min hafazalatu, saura kingi yawansu daga wannan abincin. Fabarraka fiha, manzon Allah ya sanya albarka cikin wannan kingin. Sai a kula baraka bi tashdidin ra'i, kada a ce fa ba fa abin nan fa baraka, don baraka na gurhani ne, ana cewa barakal jabal ko, raƙumi ya gurhana, shi ko baraka ya sa albarka. Larabci ya gare
Baraka.
Baraka ya sa albarka, baraka ya gurhana. Amma kuma gurhanin raƙumi aka ce ma baraka fa, gurhanin raƙumi aka ce ma baraka. Awo, gane ko? To mu ci gaba.
Wa amara.
Wa amal annabi ya umurni bi hamliha, da ɗaukar akushin nan, ila azwajihi. Wa amara bi hamliha ila azwajihi, ya ce to a ɗauki sauran abincin a kai ma matansa. An gane ko? Su tara. Wa qala kulna wa da ibna man gashe kunna. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku ci, kuma duk wanda ya zo ku bashi. Ku ci gaba da ci, kuma kun zo inda kuke ku bashi. Za ko su abin nan wato Ahlul Bait sun ka ci gaba da cin wannan abinci, kuma duk wanda ya zo ana bashi, saboda wannan albarka da manzon Allah ya sa. Saboda haka abincin ya wanzu, masha Allah, gurgudun yadda Allah ya so abincin ya wanzu. Wa fi hadisi Anas, ya zo cikin hadisin Anas, shi dai Anas bin Malik. Wannan hadisin ya zo cikin Buhari kuma ya zo cikin Muslim. Tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ma'ana ya aure ba'd azwajihi. An gane ko? An ce Safiya binti Huyayyin ce radiyallahu anha. Warja'ahu min Haybara, raddawa wasa daga Haibara. Sana ummi Ummu Sulaimi, an gane ko? Haisan mahaifiyata Ummu Sulaimi, to sai ta aikata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama watan abinci wanda an ka garwaya da dabino da man shanu. Wanga hadisin mun yi irin shi can karatun da ya gabata, wato kamar datu. An gane ko? Kamar datu ne, kamar wato a samu a masa alkama, a samu dabino, a samu man shanu, sai a cakuɗe su, a yi su kamar datu. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ɗaya daga cikin matansa, in ji shi Anas ibn Malik, ya ce mahaifiyata Ummu Sulaimin tawa annabi Wato irin wannan abinci. Waja'altuhu fi tawrin, sai na sanya wannan abincin a cikin tasa. Wa zahabtu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naje da shi wajen manzon Allah. Nace gashi mahaifiyata Ummu Sulaiman tace a kawo maka. Fa qala da'ahu wa da'u li fulanan wa fulana. Manzon Allah ya ce to aje shi nan, ka je ka kira wani da wani. An gane ko? Ya ambaci sunayen wasu cikin kibarun sahaba. An ce abin da ya sa manzon Allah ya keɓe su da ambato, wato saboda ɗaukakawa gare su. Sannan wa mallaki ta ya ce da duk wanda ka gama da shi. Amma sai da annabi ya ware wasu cikin sahabbai, ya ce ka kira wani da wani da wani da wani da wani, ya ce sannan da duk wanda ka gama da shi ka ce ya zo. Fada autuhu walam ada'uwa ahadan laqituhu illa da autuhu. Rasul malikin ya ce sai ko na gayyato su kuma yadda manzon Allah ya ce ban bar wani mutum da na gamu da shi ba face na gayyace shi.
لا الأوف.
Bayan na kira waɗancan da ya ayyana sunayensu, to babu wani mutum wanda na gamu da shi face na gayyato shi.
الله أكبر.
Kuma an ce lalle Anas ya kwaso jama'a da su satan masu mutum 300.
الله الله.
Yawo ya kama yi cikin Madina, duk wanda ya gani ya ce manzo Allah na gayyata ka, sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara annahum kanu zuha 300. Shi Anas ya ambata ya ce sun ta sama mutum 300 hatta mala usaffa, sai da sun ka cika ruwan masallaci nan wajen wato abin nan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya cika tankal. Wan fil hujurati ko wal hujurati?
الهجرة.
Eh, to hatta mala usfata wal hujurata, sai da sun ka cika rumfan masallaci wal hujurata da ƙaramin ɗakin da a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai da mun kai bayani hujuratu ɗin nan ko cewa wani ɗaki na ƙarami a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kamar baskwata, amma dai shi cikin gida yake, wanda shi an suna malikin to nan yake, kamar nan yaka zama. Sanda duk manzon Allah na da buƙatar kira shi masa hidima sai ya kira shi. Tunda tun yana yaro da shekara 7 aka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun yi bayanin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sanda ya bina'i da Zainab ko? Shi Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako labule da shi da Zainab ana fil hujrati, ni ina cikin wannan ƙaramin ɗakin da a cikin gida, ba yana can wai cikin ɗakin tare da shi ba. Kaga wanga hadisi ya ƙara hidda bayanin hujratu ɗin. Hatta mala usfata wal hujra, sai da sun ka cika bakin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ɗakin da a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai
وقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, fa qala lahum sallallahu alaihi wasallam tahallaqu. Manzo Allah ce ayi zobe a gewaye, ayi zobe zobe. Asharata ashara, goma goma. Annabi ya ce ayi goma goma wajen wasan 300 ha. Ce a gewaye goma goma. Sai ha gewaye wannan da aka yi yanzu a cin abinci sunna ne. Idan ana taro in za a ci abinci sai a yi cycle haka a gewaye. To sunna ne ta cin abinci. Annabi ya ce ayi goma goma. Halqatan halqa. Kuma an san hikima wadda aga cewa goma goma, ba a ce a yi bakwai bakwai ba, ko ba a ce a yi 11 ɗaya ba, ko a yi uku uku, ko a yi tara tara. Gashi kuma tara wuturi ne, inna Allah ta'ala wuturi yuhibbul wutura. Amma annabi ya ce asharatan ashara, goma goma, a yi goma goma. Saboda ambaton gomiya wanda ya zo cikin Alƙur'ani, wal fajr wal layalin ashr, dare goma ko na Zulhijja. Da waɗancan abin nan a kwanukan su layalin ashir ai. Kwanuka 10 na abin nan na watan daga Muharram, ba Zulhijja ba, sallar shara, Ashura, kwanuka 10 na Ashura, da waɗancan kwanuka 10 na Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya cika kwana 30 an ga ce shi ƙara azumin kwana 10.
Wa atamamnaha bi asharin ko? So tilka asharatun kamila. To mu ci gaba. To wa wada annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala da'am. Kayan a fara rabawa ba ya ce ai goma goma ba, manzo Allah ya aza hannunsa ga wannan abinci. Fada afihi wa qala ma sha Allah. Yayi addu'a ya roki Allah ga wannan abinci. Ya faɗi abin da Allah so shi faɗi. An gane ko? Ba kiyaye kalmomin da ya faɗi ba. Yana yiwa asirce ne yayi wannan addu'a. Wa qala ma sha Allah an yaqula. Wa akalu hatta shabi'u kulluhum. Rasul malikin ya ce sun kaci sai da sun ka koshe dukkaninsu. Abincin mudu 4 jama'a ko mudu 5. Gashi mutum 300 sun ci. Mun gane ko? Kuma sun koshi. Wa qala li irfa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, inji shi Allah sallallahu malikin, to ka ɗauke wannan daron. An gane ko? Wannan tasa ɗauke ta. Wa ma adari hina wadi'a kana akthara am hina rufi'a. Anas Malik ya ce ban sani ba shin wai sanda na aza wannan abin nan tasa wannan akushin, shin sannan ta yawa ko sanda na ɗauko ta bayan mutum 300 sun ci ta yawa. An gano da yake bi? Wata shi yana hasashe kamar ma abincin ya karu, yana ganin ma kamar sanda ya ɗauko shi bayan mutum 300 sun ci kamar ya ma yawa. Sallallahu alaihi wasallam. To sai wa akatharu ahadith hadhihi al-fusul salasa. Malla ya ce mahi yawancin hadisan waɗannan fasalluka guda uku da shi fasalin nab'ul ma'i min bayna asabihi sallallahu alaihi wasallam, wato bugan ruwa tsakanin hurta annabi, an gane ko, da kuma yawaitar ruwa saboda addu'a annabi. Mun san mun yi na yawaitar ruwa ko hadisin matan nan wanda an ka abin nan an salkunan ta guda biyu, an gane ko, da yawansa da ya toha cikin rijiya. Sannan da takasiru da'ami wanga da muke ciki. To mahi yawancin hadisan waɗannan fasaluka guda uku, nab'ul ma'i min bayna asabihi, takasirul ma'i bi da'awatihi, takasirul da'ami bi barakatihi. Malla ya ce to mahi yawancin waɗannan hadisan fi sahihi da suna cikin ingantaccen Buhari. An gane ko? Kuma yana yiwa ya zan fi sahihi suna cikin ingantaccen hadisi, duk hadisan ingantattu ne. Wa qad ishtama'a alama ala hadha al-fasl bid'atu ashara min as-sahaba, wajen mutum 17 na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sun haɗu akan ma'anar wannan fasali. An gane ko? Wajen sahabi 20 waɗanda sun kai ittifaki akan wato waɗannan hadisan da an ka kawo, da kuma waɗanda an ka kawo waɗanda yake sun lafazin su ya saba ma lafazin wasu, amma dai ma'ana guda ce. To duk dai abin da an ma'anar da sun ka haɗu a kanta, to an samu sahabi wajen 20 sun abin nan sun ittifaki. An gane ko? Kuma rawahu anhu ad'afuhum min at-tabi'ina, wato linkin su na tabi'ai kamar 10 wani abun nan, to sun rawaito su daggare su zo sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gane ko? Sahabban da sun rawaito waɗannan hadisan masu wannan ma'ana ta takasirul qalili da barakatihi sallallahu alaihi wasallama, to sun kai sahabi wato wajen 20. Sannan tabi'an da sun ka rawaito su ma sun kai tabi'i wajen 20. To sai me? Sun ba man la yu'addu ba'dahum ko? Sannan waɗanda ba su kidaya bayan su kuma. Sannan bayan su waɗanda tabi'an da sun ka tasan mu 20, to akwai waɗanda ba su lisahuwa waɗanda sun ko biyo bayan su. Wa aka sarrafa fi qisasin mashhura, mahi yawancin waɗanda hadisan suna zuwa wato ga kisoshi labarurruka waɗanda sun ka shahara. An gane ko? Wa majami'a mashhuda, da wuraren taro waɗanda ake halarta. An gane ko? To duk ire-iren waɗannan wurare na Waɗanda mu'jizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke bayyana. An gane ko? Ko ana wurin yaƙi, ko an dawo da yaƙi, ko ana zamne fi majalisihi ma asabil a'la, cikin gabrin jama'a abin ke bayyana. Saboda haka yake zan wato abin bai karyatuwa. Saboda me? Saboda abin yayi tawaturi. Gabri sun gani, sun ba da labari ga gabri, gabri sun rawaito ga gabri, ko kuma gabri sun rawaito ga gabri. In gane ko? Saboda haka wannan gabrin da ya rawaito bai wa a karyata shi. To sai majami'a mashhuda, wuraren taro waɗanda ake halarta. Wa shahidin wa mashhudin ko? Wace sura ce? Suratul Buruj. Wa shahidin, Allah ce ina rantsuwa da yini mai shaidu, shine yawmul juma'a. Yana shaidun mutum duk abin da ya aikata cikin sa. Wa mashhudin, da yinin da ake halarta, shine yinin Arfa. Sanda mutanen duniya ke halarta wannan wurin. To ya ce majami'u mashhuda, wuraren taro waɗanda ake halarta, waɗanda jama'a ke zuwa, waɗanda Allah ɗaya sai aka jama'a da ke halarta wannan wurin. Wala yumkinu tahaddusu anha illa bil haqq, bai yiwa a ba da labari wato daga waɗannan majami'u mashhuda, an gane ko, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Bai yiwa a ba da labari da ƙarya, a ce abu ya faru cikin waɗannan jama'a alhali bai faru ba. Wala yaskutu al-hadiru laha alama ankarahu, duk wanda ya halarci waɗannan tarurruka to bai sukuti, bai abin nan, bai sukuti shi shu akan abin da watan ya gani. Dan gane ko? Ko wala yaskutu al-hadir, wanda ya halarci waɗannan tarurrukan bai kawaici alama ankarahu akan abin da ya musanya. Duk abin da an ka haɗi wanda ya zan abin da ba gaskiya ba ne, to lalle sai ya haɗe shi. Bai abin nan, eh, alaman ankara, to na alama ankara yasa. Amma alaman ankara din ya he waje hiko. Wala yasqutu al-hadiru alaman an, wala yasqutu al-hadiru laha alama ankara ko, alama ankaraha. Wanda ya halarce su waɗanda mu'jizojin na manzon Allah, to wala yasqutu, bai kawaici alama ankara akan wanda ya musanya su, ya ce ba su haru ba, an gane ko? Ko ya ƙaryata, an gane ko, ya faɗi magana wadda wato ka nuna rashin ingancin wannan abin. To bai yiwa wanda ya halarci wanga abin gaba gare an kai ya yi shu bai ƙaryata wannan da ya ƙaryata maganar nan ba. To alhamdulillahi rabbil alamin. Ina ganin wannan shine ƙarshen a wannan fasali mai bayanin takasir da ami bi barakatihi sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin ne ya kamata mu aje saboda yanayin lokaci. Wani sati za mu rufe ko? Eh? To amin amin, masha Allah. Hal hunaka su'al? To masha Allah. To.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da Allah malam Allah ya masa alkhairi. Wanda aka mubarama Allah subhanahu wa ta'ala fito da aka Allah ya yi.
Amin.
A sai tambayoyi.
Masha Allah.
Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Idan mutum ya yi sallar subahi, bayan ya tsaya har rana ta fito, ya yi nafila raka'a biyu, ko ya samu ya yi sallar duha bayan awa 2 ko 3? Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan mutum ya yi sallar subahin, kun san ya zo ga hadisi ana son mutum ya tsaya nan inda ya sallah yana ambaton Allah har rana ta ɗaukako ƙidu rumhin, gwargwadon goron mashi. To idan ya nafila raka'a biyu, to waɗannan raka'a biyu ɗin ai su ne ake ce masallar duha. Sun isan mai daga sallar duha. Kuma yana da ladar hajji da umra har sau biyu. Kamar da ya zo ga hadisi, duk wanda ya subahin ya tsaya nan inda ya subahin yana ambaton Allah har rana ta hito gwargwadon halaccin nahila, To falahu thawabu hajjatin wa umratin tammatayn tammatayn. Yana da ladan hajji da umra cika kubu cika kubu. Sannan kuma sun isa masa daga sallar luha. Shikenan. Kada fa ga fawzan azima.
Saboda za ta
Eh?
In yi sallar kusa ko da wani.
A oh, sai wannan ya zan ƙari. Ya zan ƙari sun da lokacin halaccin nafila ne. Ya zan ƙari, amma dai raka'an nan biyu to sun isa mishi daga duha. Sannan kuma ita sallar duha an san tana da miƙidari ko? Aƙallin ta raka'a biyu. Tsaka tsaka raka'a huɗu. Akasarin ta raka'a takwas. Ba a son a wuce takwas. Don su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gare su, bai taɓa wuce takwas ba. Saboda haka ba a son ka yi ta yi har su wuce. Ana son komi na za ka yi kai koyi da wanda ma'aiki ya yi. Sallallahu alaihi wasallam. Ba a son ka ƙara bisa ga wanda annabi ya yi. To akwai saura? Ta a to ana iya bari sai an ina addu'a ko? Ya ƙara addu'a sai a raba. To na ka tafi bi hadal qadar. Abinda mun ka wadi bisa ga sawaba Allah ka ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana. Sai da Allahumma salli ala
sayyidina
Muhammadin
السابق الخلق
wa rahmatun lil alamin ruhu adada man mada ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي.
من خلقك صلاة
تستغرق العد
وتحيط
للحد صلاة لا غاية لها
ولا منتهى
والانقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى
آله
وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.